Fitacciyar jarumar TikTok ɗin nan, wato Murja Ibrahim Kunya, wadda yanzu haka ta rikiɗe ta zama shahararriyar 'yar jarida kamar yadda kuke gani, ta kama aiki ka'in da na'in a wani gidan talabijin da aka ɗauke ta aiki. Jaruma Murja Ibrahim Kunya ta ci gaba da gudanar da ayyukan jarida ka'in da na'in, inda take wallafa labarai tare da hotanni da kuma gami da rahotanni waɗanda suka shafi al'amuran yau da kullum. Murja Ibrahim, wadda kwatsam bazata aka ganta a wani gidan TV wanda ake kira da JKD, inda take gabatar da waɗansu shirye-shirye game da barkwanci kamar yadda ta saba wallafawa a shafukanta na sada zumunta. Ta daɗe tana sanarwa da al'umma, musamman ma mabiya shafin nata, cewa nan ba da daɗewa ba za a fara ganin fuskarta a gidajen TV, musamman ma ma'abota amfani da decoder ta DSTV da kuma GoTV za su fara tsinkaya tare da cin karo da fuskarta a kan dandalin GoTV domin gabatar da shirye-shirye waɗanda suka shafi al'amuran yau da kullum, inda ta roƙi mabiyan nata da su taya ta da fatan alkhairi tare da addu'ar Ubangiji Allah ya dafa mata. Murja Ibrahim, wadda ta ce duk da ayyukan da za ta rinƙa gudanarwa a wannan gidan TV ba zai hana ta ta rinƙa ci gaba da wallafa irin bidiyoyin da ta saba wallafawa a dandalin nata na TikTok ba, inda ta roƙi masoyanta a nan ma su ci gaba da bibiyar ta, inda waɗansu daga cikin masoyan nata suka shiga wallafa ra'ayoyinsu a kai tare da yi mata addu'ar Ubangiji Allah isa ƙarshen wannan rashin jin nata ne ya zo. Ubangiji Allah ya ba da ikon gudanar da wannan aiki nata cikin kwanciyar hankali, da waɗansu kuma suke ganin anya za a haɗa gudu da susar ɗuwawu, yanda suka san Murja Ibrahim da rawar kai, anya za ta iya jurewa ta ci gaba da gudanar da aikin gidan jarida, inda ake ganin aikin gidan jarida ba irin na mutane ba ne marasa kamun kai irin su Murja Ibrahim Kunya, wadda ake ganin ta wallafar da kanta a banza.